Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Ambassador Munkaila Garba, shugaban ƙungiyar noman masara ta ƙasa reshen jihar Kano.
Ranka ya daɗe, muna so ka ba mu takaitaccen bayani akan noman masara.
A noman masara, kamar yadda kowa riga sani, noman masara da a Kano mu koma baya ne a noman masara. Amma kuma daga shigowar wannan ƙungiya tamu ta noman masara ta ƙasa reshen jihar Kano, gaskiya mun bunƙasa noman masara fiye da yadda ake tsammani. Domin haka yanzu mu muna kyautata zaton a ƙananan hukumomi 44 ba mu da inda za a ce koma baya ne a wajen noman masara, babu.
Ranka ya daɗe, kamar wane adadin lokacin da ka ɗauka kana noman masara?
A noman masara zan iya tabbatar miki cewar masara iya rayuwa ta, iya shekaruna na noman masara, domin tun muna masara a bayan gida muke noman masara har zuwa yau da ya kasance an koma noman masara, ko kuma noman ma gaba ɗaya kanta an koma domin sana'a. Da ana yi ne don abinci, amma yanzu noma don sana'a ake yi.
Ranka ya daɗe, wane irin ci gaba kuka samu a noman ku na masara?
A kamar yadda na riga na baki labari tun farko cewar noman masara mun haɗa ƙananan hukumomi 44 na Kano, wannan yana ɗaya daga cikin ci gaban da za mu iya dukan ƙirji da cewar mun samu. Kuma ƙananan hukumomi na 44, ko ina kika je zaki samu shugabancin wannan ƙungiya. Kuma duk wani wanda yake noman masara kawai shi wakili ne a cikin wannan ƙungiya.
Ranka ya daɗe, wane irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan noma na masara?
A ƙalubale, kamar yadda kowa ya riga sani cewar ba ma sai a masara ba, a kome da kome. Yanzu haka muna da labarin an ce an ba gwamnatin jihar Kano taki wajen tirela 70, amma har yanzu magana da ake ba manomin da zai ce da ke ya ga guda ɗaya. Duk da dai lokaci ne na siyasa, to mu ba mun ce a ba mu mu 'yan ƙungiyoyi mu ba manoman mu ba, a'a, mun yadda in ma ɗan siyasan za a ba, amma ya zama manomi aka ba wanda lalle lalle za a gan shi a ƙasa. Muna murna da wannan.
Ranka ya daɗe, wane jan hankali za ka yi wa matasa wajen rage zaman banza haka da kuma su nemi abin yi da
A ƙungiyoyin 'yan makarantu da yawa suna zuwa suna ba mu takardun girmamawa, suna kawo mana ziyara na musamman. To don haka muke kira cewar yadda suka ga cewar mun ba su sha'awa har su zo gunmu su yi mana kyauta ko su yi mana wani abu, haka muke ba su shawara cewar su shigo cikin wannan harka ta noma. Harkar noma inda ana ganin gado ne, ba gado ba ne. Harkar noma yanzu ta zama sana'a. Kowa kana makaranta ne ko baka makaranta, ka fito. Yanzu yawanci ma 'yan kasuwa suna nan sun dukufa kan noman nan, noma ya riga zama sana'a.
Shin kun taɓa samun tallafi ne?
A tallafi, tunda mun yi ƙungiyoyi kuma mun yi anko barowa, za mu iya cewa mun samu tallafi, amma ba wai a ba mu kyauta kamar yadda manoma ko kuma waɗansu suke tsammani in an ce tallafi sai su ga kamar kyauta. A tsarin da muka samu shine na a baka bashi ka noma ka biya. Alhamdulillah mun samu wannan, kuma alhamdulillah mun ci nasara, mun samu galaba, in ban da manoma su kansu da suka ba mu matsala wajen mai da kayan da suka karɓa. Amma a zahiri gwamnati ta yi, mu ma kuma mun yi, alhamdulillah an samu ci gaba.
Ranka ya daɗe, damuna ta sauka, me shawararka ga manoma?
Shawara ga manoma shine kamar yadda kullum ake ba da shawara cewa manomi ya ƙoƙari ya tanadi iri ingantacce, saboda gashi nan masana suna ba mu labarin cewar za a samu ruwa mai yawa kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Da haka muke ba manoma shawara su tuntuɓi malaman gona, su je su nemi iri mai yi da wuri na zamani. Kar kan mutum ya zo ce shi ga irin da aka saba yi a gidansu ita zai yi. A'a, yanayi ya canja, a nemi iri ingantacce mai kyau wanda zai yi cikin ƙanƙanin lokaci.
Yallaɓai, ga shi a matsayinka na shugaba, ko wani shiri ne da na tallafa manoma a damuna bana, ko kun samu wani tsari za a tallafa manoma matsayin ku na ƙungiya?
Har yanzu ba mu samu ba, in ma akwai bai zo gare mu ba. Tunda ka san ƙungiyoyin da yawa, akwai na noman shinkafa, akwai na noman gyaɗa, akwai na noman dawa, akwai auduga. Wataƙila za a iya samun ɗaya daga cikin waɗannan su mora. In suka mora, mu ma mun mora, domin duk inda aka yi za a ce manoman Kano sun samu ci gaba, sun samu abu kaza.
Yanzu me kiran ku ga gwamnati da ta shigo cikin wannan harka ta musamman noman masara da masara take ba da gudunmawa da?
A kullum kullum kiran da muke dama shine gwamnati ta shigo kai tsaye, ta zo ta ba manoma abin da ya kamata, kuma ta sa ido ta ga cewar manoman aka ba, ko da mu ta ba mu ba manoma su bi baya su ga tabbatar cewar mun ba da wannan kaya ya je ga manomi, manomin kuma ya yi amfani da shi inda ya mora domin ƙasa da jiha ta samu ci gaba. Kuma a ba manoma abin duk da suke buƙata akan kari. Kamar yanzu da damuna ta faɗi, ma iya cewa damuna ta faɗi, shuka ne kawai ba mu yi ba. Da haka muna kira da gwamnati ta yi ƙoƙari maza maza ta taimaka manoma, ta ba su abin da za ta ba su.